Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu dai tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda mutane da yawa suke zargin cewa mulkin farar hula da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ne mulki wanda ya tozarta arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika ya mayar da ita baya, sakamakon yadda a yanzu haka suke ganin cewa mulkin sojan da ake gudanarwa a halin yanzu shi ne mulki wanda zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ci gaba, sakamakon yadda suke ganin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma yake kawo wasu al'amura masu muhimmanci a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke fatan ya ci gaba da mulki har abada a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin kuwa a ƙiyasin da aka yi, in dai za a ci gaba da tafiya a haka, za a samu gagarumin ci gaba. Nan da wasu 'yan shekaru ƙasar Nijar za ta zamto ƙasa wacce ake kwatance da ita, sakamakon yadda a halin yanzu take tafiya yadda mutane da yawa suke so. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin namu ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna ƙara tuna maka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shiga, eh, na shiga, amma ba ni na ɗauka kayan ba, baya fidda ɓarawo ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Domin mayar da martani ga tonon asiri wanda shugaban ƙasan Nijar Janar Tchiani ya yi ga shugaban ƙasan Najeriya da 'yan arewa waɗanda suna da hannu dumu-dumu a baki da Turawan Faransa domin a ci mutuncin Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan. Shugaban ƙasan Nijar ya nuna wa arewa adalci, ya yi wa arewa adalci, domin ganin a matsayin shi na musulmi, idan ya yi shiru da waɗannan bayanai na asiri ga irin abubuwan da ake niyya a yi da mutanen arewa a matsayin 'yan uwa da makwabta, to ranar tashin kiyama Ubangiji zai nemi hisabi a hannunsa.
Kuma cikin maganganun shugaban ƙasar Nijar, ya yi rantsuwa kuma ya dogaro ga Allah. Kenan ba sheri ba, ba zargi ba, amma maganganun shugaban ƙasar Nijar tuhuma ne ga Bola Ahmed Tinubu da Rufai da kuma Ribadu, waɗanda aka ambato sunayensu, wanda suna da hannu dumu-dumu, suna da masaniya ga wannan makirci wanda aka kulla, za a haɗa baki a yi jigilar 'yan ta'adda a saukar da su a ƙasashenmu domin a ci mutunci, a ci zalin mutanenmu. To, na ji mai ba shugaban ƙasar shawara Nuhu Ribadu ya fita ya ce abin ya ba su mamaki. Kwarai dole ya ba ku mamaki, domin ba ku aza cewa shugaban Nijar zai tone muku asiri ba. Ya ba da ku ci mamaki ba. Kuma bayaninka bai taka kara ya karya ba. Don me? Shugaban ƙasar Nijar yana tuhuman ku, ya yi bayani dalla-dalla, daki-daki, da ranaku da zangon da aka saukar da sojojin Faransa, ya karasa da kuma yawan tafiye-tafiye wanda shugaban ƙasar Najeriya ya yi zuwa Faransa, wanda kowane ɗan Najeriya ya sani. Ya ba da ranaku, har da ranar da kun je kun karɓa kuɗi a hannun Faransa domin wannan munafincin. To Ribadu, ka ce ka yi mamaki kamar yaya? Dole ka ji mamaki. Domin kuna ganin kaman asirinku ba zai tonu ba. To gashi asiri ya tonu. Saboda haka maganar mamakin ku ba shine maganan ba. Shugaban ƙasar Najeriya kalubalance ku, ya ce ku fita ku yi wa 'yan Najeriya bayani. Ni ma yanzu ina bin bayan shugaban ƙasar Nijar, ina tambayan ka, Nuhu Ribadu da Bola Ahmed Tinubu da shugaban leken asirin Najeriya Rufai, wanda aka gayyace shi zuwa Nijar ya je ya yi zama da 'yan ta'adda da suke kulle a gidajen yari a ko'ina a Nijar. Ya ji wannan bayani, kuma da ya dawo Najeriya sai gwamnatin Nijar ta fahimta cewa ashe shi ma da lauje cikin nadi. Ku mutum uku nan ku fita ku yi mana bayani, ba maganan cewa kun ji mamaki ba. Ba ku da wani dangantaka da Nijar, da kai da Bola Ahmed Tinubu da wannan, ba ku da wani dangantaka. Da kuna da dangantaka da Nijar, ba da ku je ku haɗa baki da Turawan Faransa ba. Musunku da kiran wannan tonen asiri wai shiri ba zai wanke ku ba. Don me? Kun tafi Faransa so barkatai, mun sani. Mun sani kun tafi. Kuma tun da kun tafi Faransa ku ce wai shiri ne, a'a, ku yi bayani me kun je kun tattauna a Faransa. Yarjejeniya da kuka sa hannu da Faransa, yarjejeniya me? Yarjejeniyar cewa me za ku yi? Menene ya haɗa ku da Faransa? Faransa sun mallake mu ne? Dangantaka me ya haɗa mu da Faransa? Kun je kun yi yarjejeniya cewa kamfanonin Faransa za su zo arewa Nigeria, a arewa su zo su tone ma'adanai. Ma'adanan naku ne ko na mutanen arewa ne ko na mutanen Najeriya? Wannan yarjejeniyan, idan kuna so ku fara wanke kanku, ku fidda wannan yarjejeniyan a karanta mana shi mu ji me yake ciki. Sa'ilin nan kuɗin da kuka karɓa a hannun Faransa, kuɗin me? Kuɗin sadakin auren yayyanku ne ko me? Don haka maganan shugaban ƙasan Nijar a yanzu haka magana tuhuma ne, ba zargi ba, tuhuma ne, ana tuhume ku. Kuma muna kira da babban murya ga majalisar tarayya cewa Wannan maganan a bincika shi daki-daki, a fi mana da rahoto kuma a ɗau matakai a kansu. Duk waɗanda aka ambato sunansu, jami'an tsaron Najeriya su bincika su a ga irin rawan da suka taka. Wannan cin amanan kasa ne, yin ma kasa zagon kasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari labaran nan daga ƙasar jamhuriyar Nijar, da kuma yadda a yanzu haka kake ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar kana ganin cewa za ta samu lambar yabo a gurin ƙasashe, ganin yadda ake samun yadda ake so a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a halin yanzu mutane da yawa waɗanda suke cikinta suna yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba a kodayaushe. Kuma a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna fatan hakan ta kasance, shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ba tare da an dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ba, wato Bazoum. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.